Assalamu alaikum, barkanmu da sake samun labaran Kaftan.
Abuja, mai girma mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo
Osinbajo yana dab da tsayawa a fagen siyasa daban. Lissafin Tinubu zai
Barkanku da samun labaran Kaftan mai zuwa kai tsaye daga studiyon mu a garin Ondo. Sunana Ummi Muhammad, nake cewa a yi sauraro lafiya. Akwai rashin tabbas kan jerin sunayen wakilan jam'iyyun siyasa da suka hada da All Progressives Congress da PDP biyo bayan jinkirin da shugaban kasa, wato Muhammadu Buhari, ya yi na rattaba hannu kan gyarar dokar zaɓe. Shugabannin manyan jam'iyyun siyasa waɗanda suka zanta da a yau sun ce amincewar da shugaban ƙasar ya yi wa dokar da aka yi wa kwaskwarima za ta baiwa jam'iyyu damar sanin hakikanin adadin wakilan da za su kada ƙuri'u a lokacin zaɓen fidda gwani na shugaban ƙasa, saboda ba a sanya wakilai da suka ƙayyade a cikin tasirin da ake da su na yanzu doka. Jam'iyyar PDP ta tsara gudanar da zaɓen fidda gwani na shugaban kasa a ranaku 28 da 29 ga watan Mayu, yayin da jam'iyyar APC za ta zaɓi ɗan takararta na shugaban ƙasa a inuwarta da za a gudanar a ranakun 28 da 29 ga watan Mayu. Kusan makonni 2 kafin zaɓen fidda gwani, jami'in ba su ba da tabbas ko wakilai na doka za su kada ƙuri'u tare da jinkirin shugaban ƙasa na sanya hannu kan dokar zaɓe da aka yi wa kwaskwarima. Labari mai cike da ban sha'awa da ake da magabatan na Majalisar Dattawa a matsayin wakilan mazaɓar Osun ta Tsakiya, Sanata Farfesa Shola Adeyeye ya yi imanin bayanin da aka yi masa a gindin labarin da cewa sanata mai wakiltar Osun ta Tsakiya a Majalisar Dokoki ta ƙasa kuskure ne a fili, domin tun watan Yuni shekara ta 2019 nake wakiltar mazaɓar Osun ta Tsakiya a zauren Majalisar Dattawa ta ƙasa. Duk da hakan, ya ce ya yi mamakin cewa wata kafar labarai ba za ta san cewa mai cewa da maganan yawon Majalisar Dattawa shine sanata mai wakiltar Osun ta Tsakiya ba. Babban jigo na Sanata Adeyeye shine cewa Farfesa Yemi Osinbajo ne ya fi son tsayawa takarar shugaban kasa Muhammadu Buhari saboda abin da ya ɗauka a matsayin biyayyar Farfesa Yemi Osinbajo ga shugaban kasa da kuma rashin cancantar wasu masu neman takara, musamman Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. A ci gaba da gudanar da yawan kasida wanda bisa ga dukkan alamu yake bayyana nasarar da Farfesa Yemi Osinbajo ya samu a ƙarshe, ya yi hasashe akan abubuwan da ke tafe da su cewa mutum ba zai iya samun mukamin shugaban ƙasa ba ne kawai. Za mu leƙa zuwa fagen kasuwanci. A halin yanzu dai kamfanonin jiragen sama na Najeriya suna takun saka tsakaninsu da 'yan kasuwar man dangane da tashin farashin mai na Jet A1, wanda aka fi sani da man jiragen sama, yayin da 'yan kasuwa ke ƙara farashin da ya kai naira 600 kan kowace lita. Kamfanonin jiragen sama sun dage cewa ya yi yawa, suna zargin 'yan kasuwar da yin amfani da su. Sakamakon hakan, kamfanonin jiragen sama sun yi barazanar rufewa, lamarin da ya tilastawa kamfanin mai na jihar NNPC shiga tsakanin ta'ayyar shigo da kayayyaki guda biyu tare da sayar da su akan farashi mai rahusa domin rage tsadar farashin aiki a kamfanonin jiragen sama. Lamarin gaba ɗaya ya haifar da karuwar kuɗin jirgi. Shugaban kamfanin jiragen sama na United Nigeria Airlines kuma kakakin kamfanin dillalin jiragen sama na Nigeria, wato Obiora Okonkwo, ya shaidawa manema labarai cewa farashin a yanzu ya yi yawa. An rufe reshen ƙasa da ƙasa na filin tashi saukar jirgin sama na Murtala Muhammad da ke Legas na wani ɗan lokaci da sanyin safiyar yau, bayan da aka tsinci gawar wani mutum da aka ɗaure a kan titin jirgin sama mai lamba 18 na filin jirgin saman ƙasar. Kawo yanzu dai ba iya tantance asalin gawar ba, har ila yau ba iya tantance kowane jirgin sama ne ya kaɗo mamacin ko kuma ya sauko a kan titin jirgin. Sai dai jami'an filin jirgin sun shaida wa wakilinmu cewa an rufe titin jirgin na wani ɗan lokaci yayin da tawagar jami'ar hukumar kula da filaye tashi da saukar jiragen sama ta Najeriya da rundunar 'yan sandan Najeriya suka kwashe gawar daga titin jirgin. A yayin rufe titin jirgin na wucin gadi, an hana zirga-zirgar jiragen sama da ƙasa da ƙasa sauka, tashi da tashi daga tashar jiragen sama na ƙasa da ƙasa. Za mu leƙa zuwa ƙasashen waje. Babban bankin ƙasar Sri Lanka ya samu kuɗaɗen ƙasashen waje domin biyan kuɗin man fetur da iskar gas da su sauƙaƙa gurgunta farashin abinci, in ji gwamnati, yayin da 'yan sanda suka arba barkonon tsohon da ruwa-ruwa domin ingiza masu zanga-zangar ɗalibai.
Yawancin gidajen mai na Sri Lanka sun bushe yayin da al'ummar tsibirin ke fama da matsalar tattalin arziki mafi muni tun bayan samun 'yancin kai a shekara ta 1948. A wasu famfunan tuka-tuka da ke babban birnin kasuwancin Colombo a yau ɗin nan, mutane da dama sun tsaya kan layi riƙe da jarkokin robobi yayin da sojoji ɗauke da kayan yaƙi da kuma ɗauke da bindigu ke sintiri a kan tituna. Hanyoyin zirga-zirgar sun yi aske sosai. Mazaunan yankin sun ce galibin mutane na zama a gida saboda ƙarancin abin hawa. A halin da ake ciki kuma, ɗaruruwan ɗaliban ƙungiyar ɗaliban jam'iyyar Inter da ke ɗauke da baƙaƙen tutoci sun yi tattaki a tsakiyar garin Colombo suna rera taken nuna adawa da gwamnati. 'Yan sanda sun yi ta harba hayaƙi mai sa hawaye da kuma ruwa domin mayar da su baya. Washington DC, da yawa daga cikin 'yan majalisar dokokin Amurka sun sanya hannu kan wata wasiƙa da ke neman hukumar FBI ta binciki kisan Shirin Abu Akleh. In ji ɗan majalisar Adri Carson sa'o'i bayan da sojojin Isra'ila suka ce ba za su kaddamar da binciken kan lamarin ba. A makon da ya gabata ne sojojin Isra'ila suka arba Abu Akleh, wanda ke da shaidar zama ɗan ƙasar Amurka, a yankin yammacin gabar kogin Jordan, lamarin da ya janyo cece-kuce a duniya da kuma kira da a gudanar da bincike mai zaman kansa ko kuma Amurka. Yayin da dukkan mu ke ci gaba da jimamin rashin wannan babban ɗan jaridan wanda aka kashe da shi yayin da yake kan aiki, in ji Carson. Ya shaidawa manema labarai a wata hira da aka yi. Wasikar, wacce da Intercept ta fara bayyana a farkon wannan makon, ta yi kira ga gwamnatin Amurka da ta sanya hannu kai tsaye a duk wani bincike kan kisan ɗan jaridan. Za mu leƙa zuwa fagen wasanni. Chelsea ta samu nasara a matsayi na uku duk da rashin cin gajiyar rawar da ta taka yayin da suka tashi kunne doki da ci 1-1 da Leicester. Blues, wanda Liverpool ta doke su a bugun fanarti a wasan ƙarshe na cin kofin FA na ranar Asabar, ta faɗi a bayan lokacin da James Maddison ya yi nasara a wasan da suka yi a farkon matakin, amma ya zama ɗaya daga cikin ƙwallaye biyu da Leicester ta yi a wasa ɗaya. Chelsea ta rama lokacin da Marcos Alonso, wanda ke da laifin rashin tsaron gida a bugu daga kai sai mai tsaron gida na Leicester, ya farke ƙwallon da takwaransa Reece James a farkon rabin lokaci. Sai dai sun kasa samun hanyar wuce Kasper Schmeichel bayan hakan yayin da suke sake jure wani dare mai cike da takaici Stamford Bridge, inda suka ci wasanni takwas a gasar Premier cikin 18 a kakar wasa ta bana. 'Yan matan Najeriya 'yan ƙasa da shekaru 17 sun tashi tsaye don yin aikin tunkuru a wajen gida ta hanyar zura ƙwallaye da yawa a ragar Ethiopia mai masaukin baki lokacin da ƙungiyoyi biyu suka fafata a wasan ƙarshe na gasar cin kofin duniya na mata 'yan ƙasa da shekaru 17 wasan farko a Addis Ababa a yau. Ƙwallaye 14 da aka ci babu ko ɗaya 'yan matan Najeriya a wannan kamfen bayan da suka ci DR Congo da kuma Masar da ci 8 ba ko ɗaya da ci 6 ba ko ɗaya jumla. Bayan lashe wasanni biyu da suka yi a waje a gasar, Flamingo sun kundura aniyar samun wata babbar nasara wacce za ta ba su tikitin zuwa wasan ƙarshe a India a watan Oktoba bana. Tawagar Najeriya ta isa Addis Ababa a daren jiya, wanda ya kasance bisa umarnin ma'aikatan jirgin, yayin da Abasha ke da tsayin daka. Babban kociyar ƙungiyar Bankole Olowokere ya shaida wa Times.com cewa 'yan wasansa sun tashi hakikan kafin karawar ta yau kuma za su yi waje da su domin samun nasara. To jama'a, domin samun sababbin labaran Kaftan za ku iya biyo mu a yanar gizo kamar Facebook da YouTube. Mai gabatar muku da wannan shirin Ummi Muhammad nake cewa Assalamu alaikum.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da sake samun labaran Kaftan.
Abuja, mai girma mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo.
Osinbajo na dab da tsayawa a fagen siyasa daban. Lissafin Tinubu.